Bikin al'adu na Abuja.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin dai wani shirin na waiwaye. A inda dai kamar yadda muke gaya muku, waiwaye ya zo garin Abuja domin ɗaukan wato al'adun gargajiya, wato bikin al'adun gargajiya, wato Abuja National Carnival da ake yi. To kamar yadda kuke gani a yau wannan dare, in Allah ya yarda za mu kawo muku wannan wato shiri da ake yi gudanarwa a nan Abuja akan wannan bikin al'adu na ƙasa da ake yi. To a wannan dare za a kawo wato kamar gasa ce ta rawa wadda jiha-jiha kamar yadda suka zo za su zo kowa ya baje fasaharsa, daga nan kuma za a zaɓo wanda ya yi zakara. Ku biyo mu ku sha kallo.
Daren bikin al'adun Abuja. Wannan dare na bikin al'adu, Cultural Night, dare ne da akan ware shi daga cikin darare na kwanakin wannan biki domin gudanar da raye-raye na al'ummomi daban-daban da suka fito daga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Daren al'adu dare ne mai muhimmancin gaske da yake ƙayatar da kuma nishaɗantar da al'umma, a inda wakilan kowace jiha kan fito domin taka rawa irin al'adunsu na gado cikin burgewa da annashuwa da alfahari. Manufar waɗannan bukukuwa daban-daban shine na fatan ƙara samun zaman lafiya a tsakanin al'ummar wannan ƙasa tamu ta hanyar haɗuwa tare da tattaunawa a kuma ƙara wa juna sani. A wannan dare, jihohi biyar ne suka taka rawarsu, su ne kamar haka: Jihar Ebonyi, Jihar Kogi, Jihar Kano, Jihar Neja da Jihar Akwa Ibom. Kuma mai gabatarwa ya fara da kiran jihar Ebonyi ne, a inda suka gudanar da tasu rawar mai taken gina ƙasa.
Wannan rawa ta ƙayatar ƙwarai da gaske domin an jera ƙabilun Najeriya daban-daban, farawa da 'yan yankin kudu maso kudu, sannan 'yan yankin kudu maso gabas, daga nan sai 'yan yankin kudu maso yamma, sannan 'yan yankin arewa wato Hausa Fulani. Wannan rawa haƙiƙa ta ƙayatar ƙwarai da gaske domin an nuna yadda ake samun rigingimu a tsakanin al'ummomi daban-daban da ke zaune a wuri ɗaya, amma daga bisani aka samu maslaha, aka kuma ɗinke ɓarakar.
One thing that is very, very sacrosanct is
Jihar Kogi ita ce jiha ta biyu da aka kira domin baje irin tasu fasahar. Jihar Kogi ita ce jiha ta biyu da aka kira domin baje irin tasu fasahar, kuma sun kira wannan rawa tasu da ƙasa mai ƙirƙira, a inda matasa suka fito suka baje fasahohi daban-daban, kuma wannan abu ya ƙayatar ƙwarai matuƙa.
Jihar Kano ita aka kira a ta uku domin gabatar da tata fasahar. Kano ta ƙayatar wajen fasahar rawar ƙoroso. Kano ta ƙayatar wajen fasahar rawar ƙoroso, a inda aka nuna abubuwa na mamaki nau'i daban-daban.